Maganin Malam Babawo haka ne.
Haka ne.
Shi ma a wannan satin, akramakallah, wata ce kamfani take da shi na share-share, masu cleaning ɗin da fumigating da wane ne wane ne. Amma subhanallah, 'yar musulma, akramakallah, da yanda ya magana nan da batsa take tallanta. Kuma ga ma'aikatanta nan maza da mata suna yi a bidiyon da take sawa. Amma kalmar da take fara faɗi, ƙirjinta ya yi girma da jikinta, sai ta motsa sannan za ta yi kaza kaza, wai nan a haka ita take tallan nata. So shi sa, akramakallah, a daidai wannan gaban mu dawo kan iyayen nan. Wai me ya kamata iyaye ne ya su mai da hankali a kai da zaran mutum yana da matashi ko matashiya da kila su suka siya wayan tun kan ya kai wannan, kila ya fara makaranta, kila daga sakandare ko zuwa jami'a, ko kuma kila har ya fita daga kila su iya mishi, shi yayi ma kanshi, me yake kan iyaye ne?
To, ai su iyaye su ne tushen tarbiyyar, Malam Usman. Kuma tarbiyyar nan a kowace gaba ta rayuwa. Eh, kowace gaba ta rayuwa sai sun taka rawarsu. Shi sa muka ce tun aslan in za ka game da abin da ya shafi waya, in ɗanka za bisa larura ko ‘yarka za ka ba ta waya, a zaunar da ita a mata huɗuba game da waya.
To akramakallah, sun girma, wasu hudubobin ma kila a kuɗin da take samu na wannan shirman tana ba mu iyayen.
Ah, to ai in aka kai wannan, in har iyaye sun dogara ‘yarsu za ta ciyar da su ko ta taimake su da kuɗin da ba san ta ina yake zuwa ba, ko kuma da kuɗin da sun san ta hanyar baɗala, ɓarna, fasikanci, ja'irci, fajirci, wannan kuɗin yake yarinyar take samu ta kawo musu, to ai wannan ba iyaye ba ne. Eh, ba iyaye ba ne. Eh, ba su cika sharaɗin iyaye ba. Eh, su ma kama ka ɗauke su kawai 'yan tasha. Iyaye ne 'yan tasha. Eh, su ma daman ba su da tarbiyya.
To akramakallah, duk da haka da iyayen maza, wasu cikin iyayen za su ce in dai tashan da za ta kai su na arziki ne a nan duniya, su ba su damu ba.
Wannan kuma halakakku kenan.
Inna lillahi
Malam Usman. Mutumin da dai duniya ta fi masa lahira. Eh? Bayan Allah yana cewa lal akhiratu khairul laka min al ula. Ta kira zancen banza, mutum halakakke ne. Ya halaka, ya ɗora iyalansa akan halaka. Ayar da Allah yake ce qu anfusakum wa ahlikum naran bai aiki da ita. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an bai yi aiki da ita. Da dukkan wasu maganganu na shari'a da suke nuna haƙƙin 'ya'ya, haƙƙin iyaye ne su tarbiyyanci 'ya'yansu, ya zubar. To wannan mutum ne? Ai ba mutum ba ne, Malam Usmanu. Duk mutumin da ya zaɓa wa 'ya'yansa halaka don su ba shi duniya, ya bar su su halaka, shi ma ya bi su ya goya masu bayan halakar, to ɓarnarsa ta fita 'ya'yan ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Eh, ɓarnarsa ta fita 'ya'yan. Domin 'ya'ya dole in dai ba ka son abin da suke yi, kana adawa da shi, ko suna yi za ka ga su ma ba sa jin daɗin abu, kuma suna da damuwa. Amma in ka ɗaure musu gindi shi kenan, kai ma jirgi ɗaya kwaso ku ya kai ku. Kuma wannan yana daga cikin annobar da ake ciki, Malam Usmanu. 'Ya'ya yanzu su suke juya iyaye.
Subhanallah. To suna da naira, akramakallah. Suna da naira.
Wata ma ba, wasu ma ba naira. Wallahi wasu 'ya'yan ba naira ba ce, lalacewa ce.
Subhanallah.
Sai namiji ne sai nuna babansa ba gidaje ne.
Inna lillahi.
Bai waye ba, bai san me duniya take ciki ba. Za ka bari sai ya gaya masa yadda zai rayu ba. In mace ce, uwarta ba gidajiya ce. Bata waye ba, bata san abin da duniya take ciki ba. Haka bata isa ta gaya mata yadda za ta rayu ba. An zo lokacin, Malam Usmanu, da iyaye suke tsoron 'ya'ya.
Inna lillahi.
Tsoro. Tsoron ɗansa yake, tsoron 'yarta take. A wannan zamanin. To wanda kake tsoron shi za ka iya masa wata tarbiyya ko ka ɗora shi akan layi. Wannan fa lalace da kuma wannan lalacewar, malam, a nan duniyar mu ne da ake ce mana musulmi, Hausa Fulani, Arewa.
Inna lillahi.
A nan ne wannan kwamacalar ta yawa. Domin waɗancan su arna ne da kuma ko a arnan akwai nutsatsu. A arnan ma akwai wanda ba su yarda da fasikanci ba.
Ƙwarai da gaske.
Kuma duk yadda ka ganta ba za ta akan waya ba za ta zama fasika ba. Ta yadda ta yi aiki kowane, ta yi hustling, ta yi aiki kowane iri ne ta samu rufin asiri, ta yi mutunci. Amma namu bacci suka iya da kwanciya da yadda za su shirga ƙarya su nemi waya ko su shirya fasikanci su samu waya.
Aikin kenan. Saboda haka matuƙar iyaye ba su taka rawarsu ba, hukuma ba ta taka rawarta ba, masana ƙwararru masu bincike da nazari wanda suke think tank na al'umma ba su tashi sun yi aikinsu ba, malamai ba su tsananta ba, ba a yi wa wannan matsalar rubdugu ba, to ba mu da future. Ma'ana gabanmu baƙiƙirin ne.
Ya Allah.
Domin matasanmu su ne manyan gobe. Matuƙar suka rayu a wannan baƙar rayuwar, to baƙaƙen shugabanni za a yi.
Inna lillahi wa inna
Baƙaƙen shugabanni za a yi. Musuluncin nan sai ya ɓace ma in aka tafi haka. Tunda yanzu 'ya'yan musuluncin ganin darajar musulunci suke? Ba sa ganin darajar musulunci, ba sa ganin darajar al'adunsu, ba sa ganin darajar dukkan wani abu da aka ce ma ya danganta da addini, zaka ga baya ake da shi.
Ba wayewa ba suke kallon shi.
Eh, ba ci gaba ba ne.
Ba ci gaba ba.
Ba inda zaka ga an sa al'amarin addini ka ga an masa cincirindo. Saboda me? In ka ga ana ta yame ɗiɗi, to kila wani saɓani ne da aka samu.
Eh, a nan kuma akan mai da hankali a wannan ɓangaren ƙwarai da gaske.
Wanda zai zama fitina. An samu wani saɓani na wani fahimta ko ra'ayi ko wani bincike da nazari ko suɓutar baki ta wani, to a nan ne zaka ga ana ta
A nan ne kuma za a ga suna da bakin tsomawa.
Eh, Kowa ma malam ne.
Subhanallah.
Kowa malam ne, kowa yana da ta cewa.
TV3, tafarkin rayuwa.